Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ne farkon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano na farko a tarihi. Ya yi mulkin jihar Kano daga shekara ta 1979 zuwa shekara ta 1989 ƙarƙashin jam'iyyar PRP, People's Redemption Party. An haifi Abubakar Rimi a garin Rimi da ke ƙaramar hukumar Sumaila da ke jihar Kano a shekara ta 1940. Ya halarci makarantar firamare da ke Sumaila, sannan kuma ya halarci makarantar sakandare da ke Birnin Kudu. Ya halarci Jami'ar Sussex da ke ƙasar Ingila, inda ya karanci ilimin alaƙar ƙasashe, wato International Relations. Daga shekara ta 1972 zuwa shekara ta 1975. Kafin shigar Rimi siyasa, ya yi aiki a ofishin jakadancin Najeriya da ke birnin Cairo da ke ƙasar Egypt. Daga bisani ya dawo Najeriya, ya ci gaba da aiki a ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Najeriya da ke Lagos. Muhammadu Abubakar Rimi ya shiga siyasa cikin shekara ta 1978, lokacin da sojoji suka fara shirin dawo da mulkin farar hula. A wannan lokaci Rimi ya shiga jam'iyyar PRP ta Malam Aminu Kano, kuma ya yi sa'a Malam Aminu Kano ya ɗauko shi tare da tsayar da shi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar ta PRP. An yi zaɓe a shekara ta 1979, kuma Rimi ya lashe zaɓe. Kuma a wannan shekara ta 1979 a watan Oktoba aka rantsar da Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi a matsayin sabon gwamnan jihar Kano. Gwamnan Kano Rimi ya kasance mai farin jini da kwarjini a idon jama'ar Kano. Wannan ta ba shi damar samun karɓuwa a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Tarihi ya tabbatar da cewa gwamna Rimi yana ɗaya daga cikin gwamnoni da suka yi wa jihar Kano aiki fiye da sauran. Har ma wasu masana tarihi suna ganin shi ne gwamna wanda ya fi wa jihar Kano aiki a tarihi. Ya yi ayyuka daban-daban wanda suka haɗa da ranar da aka rantsar da shi ya soke haraji da jangali domin kawo wa al'ummar jihar Kano sauƙi. Ya kafa ma'aikatar raya karkara wadda a ƙarƙashinta aka samar da wutar lantarki ga ƙauyuka fiye da 100 a jihar Kano. Kuma Rimi ne ya gina gidan talabijin na CTV 67 da kuma gidan jaridar Triumph domin yaɗa labarai musamman na ayyukan gwamnati ga al'umma. Shi ne ya kafa kuma ya samar da hukumar taki daga manoma, wato KASCO, domin ta dinga samar da taki ga manoman jihar Kano. Haka kuma ya gina hukumar manoma ta NADA ita ma domin kawo ci gaba a harkar noma a jihar Kano. Shi ne ya dasa harsashin gina makarantar koyo ta aikin jinya, wato School of Nursing, ta nan Kano. Shi ne ya fara kai matasa karatu ƙasashen waje a rukuni mai yawa, inda ya kai matasa fiye da 500 domin yin karatu a ƙasashen waje a irin ƙasashe irin su Ingila, Amerika, Rasha da India. Haka kuma Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya samar da hukumar raya karkara a jihar Kano. Kuma wannan hukumar raya karkara ta yi aiki daban-daban wanda ta samar da wutar lantarki ga ƙauyuka fiye da 100 a wannan lokaci da ruwan famfo. Wannan aiki ya zagaye Najeriya, kuma har ana kallon wannan aiki duk Najeriya babu gwamnan da ya yi shi na samar da wutar lantarki ga ƙauyuka har guda 100 a wannan lokaci. Ayyukan Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi suna da yawa ta yadda ba za a iya bayyana su a lokaci ɗaya ba. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya sauka da gwamnan jihar Kano cikin shekara ta 1983 cikin watan Mai. A wannan lokaci ya sauka ne bayan turka-turka da rigimar siyasa da ta ɓalle a cikin jam'iyyarsa ta PRP tsakaninsa da jagoran siyasarsa, wato Malam Aminu Kano. Dama dai wannan rigima ta faru tun kusan farko-farkon hawan Rimi cikin shekara ta 1981. An samu hatsaniya a cikin jam'iyya har jam'iyyar ta rabu gida biyu. Aka samu ɓangaren Santsi masu goyon bayan gwamnan jihar Kano Abubakar Rimi da kuma 'yan taɓo masu goyon bayan ubangidansa Malam Aminu Kano. Haka aka yi ta ci gaba da turka-turkar siyasa.
Har ta janyo zub da jini da asarar rayuka. Kuma wannan siyasa ita ce ta taɓa harkoki har na masarauta a Kano, har aka yi samu hatsaniya ta rigimar masarauta, aka raba masarautar Kano gida uku. Aka ƙirƙiro masarautar Rano da masarautar Gaya da masarautar Dutse a wannan lokaci. Kuma gwamnan Kano Rimi ya yi yunƙurin tsige sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a wannan lokaci, sai dai bai samu nasara ba. Hakan ma ya janyo rigima da hatsaniya da ƙone-ƙone a cikin birnin Kano, har aka ƙone majalisar dokoki ta jihar Kano a wannan lokaci. Har kuma aka kai hari zuwa gidan mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasa, wato Dr. Bala Muhammad, inda ya rasa ransa a wannan hari da aka kai gidansa. To dai haka aka yi ta hatsaniyar siyasa da hatsaniyar mulki a Kano a ƙarshen gwamnatin Rimi. Har ta kai Rimin ya bar jam'iyyar PRP tare da koma jam'iyyar NPP ta Dr. Nnamdi Azikiwe, kuma ya yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar wato cikin shekara ta 1983, sai dai bai samu nasara ba. Abokin karawarsa na jam'iyyar PRP Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya kayar da shi tare da samun rinjaye. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya bar siyasa bayan da aka rushe harkokin siyasa lokacin da sojoji suka yi wa farar hula juyin mulki a watan Disamba na shekara ta 1983. Har ma sojojin suka kama 'yan siyasa daban-daban, ciki har da Rimin, kuma ya kwashe kusan shekara 3 a gidan yari kafin a sake shi. Daga bisani Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya fito, kuma harkokin siyasa sun ƙara dawowa, inda ya zama jagoran jam'iyyar SDP a faɗin Najeriya da kuma jihar Kano baki ɗaya. Daga bisani kuma bayan Abacha ya yi juyin mulki, Janar Sani Abacha ya gayyaci Rimi tare da bashi muƙamin minista na sadarwa a wannan lokaci. Bayan gwamnatin Abacha kuma Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi tare da wasu jigajigan 'yan siyasa sun kafa jam'iyyar PDP, People's Democratic Party, cikin shekara ta 1999. A wannan lokaci Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya nemi zama ya zama shugaban ƙasa, sai dai aka ba shi haƙuri, aka ɗauko Janar Olusegun Obasanjo tare da bashi takarar shugabancin ƙasa a wannan jam'iyya. Daga bisani Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya sake neman takarar shugaban ƙasa a zaɓen cikin gida na shekara ta 2003 a jam'iyyar PDP, sai dai a nan ma bai samu nasara ba. Don haka ne daga baya Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya bar jam'iyyar PDP tare da komawa jam'iyyar AC, Action Congress, a shekara ta 2007. Haka Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya ci gaba da harkokin siyasa a matsayin ɗan adawa. Allah ya yi masa rasuwa cikin shekara ta 2010, yana da shekara 70 a duniya.